Labaran duniya kenan da za ku dinga saurara daga tashar Labaran Hausa News.
Ya kara da cewa akalla sun harba rokoki sama da 5,000 tun daga safiyar yau. Ya kuma buƙaci duk wani Bafalastine da ke da makami a jiya a gidansa da cewa lokaci yayi da ya kamata ya fito da shi ya aiki da shi. Har-harar rokokin kan ƙasar Isra'ila dai sun fara ne da misalin ƙarfe 6:30 na safiyar yau, inda aka kwashe tsawon mintuna 45 makamai na sauka babu ƙaƙƙautawa. A Isra'ila an jiyo tashin jiniyoyi da mutane a garuruwa da dama da ke makwabtaka da yankin na Falasɗinawa, haka kuma a birnin Jerusalem da kuma tsakiyar yankunan arewa da yammacin ƙasar ta Isra'ila, a cewar majiyar sojojin Yahudawa. Yanzu haka dai dakarun na Isra'ila sun fara mayar da martani, abinda ake ganin zai maimaita abinda ya saba faruwa a yankin na malalar jini babu ƙaƙƙautawa. A dai yankin zirin Gaza, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 198 bayan harin Hamas ya kashe 'yan ƙasar 70. Har-haren Isra'ila sun hallaka Falasɗinawan ne akalla 198 baya ga jikkata wasu 1,610 a martanin da ƙasar ta mayar game da harin ƙungiyar Hamas wadda ta yi ruwan makaman roka da safiyar yau tare da kashe 'yan Isra'ila da bayanai ke cewa yawan ya ta sama 70. Hare-haren na Isra'ila da ta kira da Operation Flood Gaza na zuwa ne bayan Prime Minister Benjamin Netanyahu ya bayyana halin da ake ciki da yaƙi tsakanin ƙasar da yankin na Falasɗinu. Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila ta jibge tarin sojoji waɗanda suka riƙa sauka a jiragen yaƙi tare da yin kan mai uwa da babi kan al'ummar ta yankin Gaza. A cewar bayanai, mayaƙan na Hamas sun harba makaman roka fiye da 1,000 kan iyakar Isra'ila, wadda ke matsayin hari na baya-bayan nan da ƙungiyar ta ƙaddamar cikin tarin shekaru, wanda kuma tuni ta samu goyon bayan takwararta ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Mayakan Hamas a kan iyakar Isra'ila da yankin Gaza. Hararen na Isra'ila ga al'ummar Gaza ya samu cikakken goyon baya daga Amurka, wadda ta ce ƙasar na da damar kare kanta daga hare-hare na mayaƙan Hamas. Yanzu haka dai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin gudanar da wani zaman gaggawa a gobe Lahadi don tattauna kan sabon rikicin na Isra'ila da Falasɗinu. Shugaba Joe Biden ya bayyana cewa zai tabbatar da ganin majalisar ta bayar da cikakken goyon baya ga Isra'ila don kare al'ummarta ta kowane hali. Brazil, wadda ke jagorancin karɓa-karɓa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan watan, ta yi tir da harin tare da bayyana shirin samar da mafita ga rikicin ɓangarorin biyu. Daga ƙasar Brazil kuwa, 'yan sanda a ƙasar sun ce kisan da aka yi wasu likitoci uku a wuraren shan barasa na gefen teku a Rio de Janeiro kisa ne da aka yi bisa kuskuren waɗanda aka kai wa harin. Sun yi amanna cewa an kashe likitocin ne saboda ɗaya daga cikinsu na kama da wani jagoran 'yan daba. Harin da aka kai wa mutanen a ranar Laraba da daddare ya janyo damuwa akan karuwar aikata miyagun laifuka. Likitocin sun je birnin ne domin halarta wani taro, inda a nan ne suka ɗan fita don su je su shakata a wajen hotel ɗin da suka sauka, inda wani ɗan bindiga a mota ya buɗe musu wuta. Za mu karkare labaran ƙasashen ƙetaren ne da ƙasar Gabon, inda gwamnatin riƙon ƙwaryar Gabon ta yi naɗin sabuwar majalisa, sai dai ba tare da ta sanar da lokacin da za ta miƙa mulki ga farar hula ba. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Gabon, Janar Brice Nguema, ya naɗa sabbin 'yan majalisar dokoki da kuma sanatoci domin shimfiɗa sabuwar tafiya mutanen ƙaramar ƙasar mai arzikin man fetur da ke tsakiyar Afirka. Sabuwar majalisar dokokin ta ƙunshi mambobi 98 da kuma sanatoci 70 da suka fito daga jam'iyyun siyasa na adawa na hambararriyar gwamnati da kuma ƙungiyoyi daban-daban da suka haɗar da na kwadago da 'yan farar hula da kuma sarakunan gargajiya da malaman addini. Sai dai sabbin 'yan majalisun da aka naɗa ba su da cikakken wakilci, domin nan zuwa gaba ne bayan wani zaman muhawara na koli za a zaɓi wasu 'yan majalisun masu cikakken iko waɗanda za a bawa alhakin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska, kamar yadda sojojin suka alkawarta. A gefe guda kuma, duk da ya jaddada aniyarsa ta miƙa mulki ga farar hula cikin hanzari, shugaban na Gabon bai sanar da lokacin da za a ɗauka suna mulkin riƙon ƙwarya kafin a dawo turbar demokuraɗiyya ba. Ƙarshen labaran ƙetaren kenan.
Madalla, an gaida Farida Muhammad Haske da labaran ƙetare. Da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga tashin muhimman kanin su. Kun ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kalubalanci hukuncin da kotun sauran kararrakin zaɓe ta yi a kan nasarar da ya samu a zaɓen 2023. Kamfanin mai na ƙasa ya karyata raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar ƙarin farashin man fetur. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama mutum 29 da laifin aikata daba a bikin Maulidin na bana. Hukumar kwastam ta kama kwantenonin da ke ɗauke da lalatattun tumatir a jihar Legas. A madadin wadda ta tattara labaran, Farida Muhammad Haske, sai shugaban sashen labarai Ahmad Ismail Muhammad, ni Firdausi Idris da na gabatar nake cewa sai an ku.
Duniya cike take da garuruwa tamfal an watsa, ga su cike da bil adama watsa ko ina kamar tsutsa. Abubuwa na ta faruwa, kafafen yada labarai na ta famar tatsa. Abin da ya faru a gabas da yamma sai ka ji shi kudu da arewa duk an watsa. Ko ina akwai la
Construction of 3,000 seater amphitheater at the University of Ilorin, adding that other states that have enjoyed similar grants include Ogun State, Lagos State, Akwa Ibom State, and Sokoto State, among others. Secretary to the Cross River State Government, Professor Anthony Owan Eno, has disclosed that the state has secured an additional 500 million naira for the Palliatives Committee to purchase more commodities to cushion the effects of hard times occasioned in part by the removal of petroleum subsidy. Owan Eno disclosed this in a press statement where he listed the distribution of bags of rice to different groups as follows: students with 100 bags, religious groups 800, traditional rulers 400, trade unions 300, labor unions 800, civil servants 800, and persons living with disabilities with 200 bags. Others are motherless babies homes with 200 bags, IDPs 800, refugee 800, pensioners 800, support groups 500, and National Youth Council with 100 bags, respectively. The Director General of the Cross River State Emergency Management Agency, Ogei Ode, also confirmed that the agency has received the commodities and that distribution will begin next week in all parts of the state. SEMA boss added that the state's warehouse destroyed during the EndSARS protest in 2022 have been fitted with big iron doors to protect supplies. And now to the sports desk. Experienced Ivorian midfielder Kofi Ronald has joined Nigerian Premier Football League side Heartland. Ronald featured for the Nice Millionaire in the 2016/2017 NFPL campaign. The midfielder enforcer signed a one-year plan. Ronald left the club for River United in 2018. He also had a brief spell with the seven-time NFPL champions Rangers in 2018. Ronald featured in over 20 games during his first spell with Heartland. And with that, we conclude today's evening news package. But before we go, let's take you back to the major headlines. We told you that federal government suspends N-Power program indefinitely, begins investigation. Well, Vice President Kashim Shettima has directed the investment in digital and creative enterprise. Thank you very much for listening on behalf of the entire production team, especially the continuity announcer Mujahid Wadamusa, the engineer on duty Bubakar Nasir Sharif. Once again, my name is Yusra Bashir. Have a pleasant night.